Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa, barka da asuba, barka da safiya. An tashi lafiya, ya hidindimu, ya ƙoƙari, ya ayyuka. Masha Allah, na gaida mutanen gida, da manya da yara, da malamanmu da mu ɗalibai. Muna gaishe ku, mutanen Najeriya da mutanen waje, Nijar, Chadi, Calabar, Libya ne da ina ne, Abuja da Gabon. Da dai inda dai jama'ar mu da suke cikin nan suke, ina muku fatan alkhairi. Fatan an yi sallah lafiya. Masha Allah. To alhamdulillah, za mu ba ku sirri ne akan kafaka rabbika kam yakfika waqifatan. Ga ta nan a rubuce mun tura maku. Kafaka ana aiki da ita zubi-zubi ne, amma za mu ba ku zubin farko. Nan gaba Allah ya sa muna da rai da rabo kuma sai a ƙara. In an ba da a yi ƙoƙari a aikata. Dan an yi za a tabbatar da nasararsa kuma za a fito a yi bayani ce mun ga nasararsa. Mataki na farko za mu fara ga dafa'i, sannan sai mu shiga ga jalabi, sannan sai mu shiga muhabba. Shi kenan, sai kuma mataki na gaba ɗan lokacin ma faɗa. To kafaka ana rubuta ta ga dafa'i, ana rubuta ta, ka sa a rubuta maka aiƙasha. Wasu sun san aiƙasha, wasu kuma ba su sani ba. 1111 za a rubuta ta, ko kuma a rubuta ta 313. Ƙwarai kuwa. To in aka rubuta ta sai a samu alkama, alkama mai kyau sai a wanke. To da ruwan rubutun nan za dafa alkaman za a yi. Da ruwan rubutun nan za a dafa alkama. In aka dafa alkamar da shi ta dahu, kar a sa wani magi, wani mai ko wani mai samsam, kar a sa komai. Idan aka gama sai a samu mutum ɗaya ya ci. Ana so ya ci ya ɗan fi ƙarfin cikin shi. Idan ya ci, shi wanda zai yi dafa'in. Sai in aka gama za a samu a sauke ta ma'ana da zafinta. In zai ci sai an rubuta ta ita kuma ƙafa biyar ko shida a ajiye. Duk in yi loma ɗaya ya kurɓi ruwan rubutun nan, duk in yi loma ɗaya ya kurɓi ruwan rubutun nan, in cokali ne ma kurɓi ruwan rubutun nan haka sai ya cinye. To wannan abincin ba, wannan alkaman ba zai zauna a cikin shi ba. Zai yi amansa. Idan ya yi amansa zai ji zazzaɓi ya rufe shi. To kar a kai shi wani kemis ko wani asibiti a ƙyale. Kuma in dai akwai abin da aka ajiye mai a ciki ko sharrin mayu ko wani abu, za a ga abin da zai amayo da shi. In kana da matsala an riƙe ma wani abu na jikinka zai warware. To sai ka wannan ɗinta sai ka sha. In ka sha sai ka ƙara rubuta ƙafa ɗaya. Lokacin da ya kwanta zazzaɓin nan, in ya kwanta sai a yayyafa masa. A yayyafa masa a jikinsa. In kuma Allah ya sa shi bai yi ba, bai yi wannan zazzaɓin ba, to ya zama dafa'i a gare shi. Ba wani abu da zai ƙara samunsa. In sha Allahu. Ballantana ya lizimce shi dinga yin shi koyaushe, kowane lokuta. To wannan shine mataki na farko na dafa'i. Mataki na biyu na jalabi shine ana rubuta shi shi ma 313, amma shi kuma wake ake dafawa da shi. Wake kuma an dafa waken ba ci za a yi ba. An gane? Ba za a ci ba sai dai a raba ma yara haka. Sannan a zo a ƙara rubuta shi 313. A samu sababbin kuɗi. A samu sababbin kuɗi. 'Yan biyar biyar ne ko 'yan goma goma ne ko 'yan ashirin ashirin ko hamsin hamsin. Sai a zuba ruwan rubutun akan kuɗin a yayyafa. Amma kuɗin, amma rubutun akwai wata suga irin na ƙirga ɗin nan na sadaka.
Ka ganta 'yan ƙanana ƙanana. In babu ita sai a sai siga gaba ɗaya ne kawai siga, sai a juya cikin ruwan rubutun. Sai a tabbatar yayi zaƙi, ya wuce adadi ma, yayi zaƙi sosai, sai a zuba a cikin ruwan, a cikin waɗannan kuɗin. Bandir ɗin sababbin kuɗi na ₦5 guda 100, 500 ne. To za ka iya samun bandir biyu, ka yi yau ka yi gobe, ko kuma ka zuba su gaba ɗaya. In dai ka jiƙe bandir ɗin biyu, yau ka raba ma yara, gobe ka raba ma yara gaba ɗaya. To inda yaran nan suke tururuwa suke zuwa suke karɓan kuɗi sadaka da waye suna murna, sadaka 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 kana ba su. To haka yanda za ka ga jama'a a harkar kasuwanka, jama'a da ƴan uwa duk za ka ga dai kasuwan ta canza ma. Ƙwarai kuwa za ka ga kasuwan ta canza ma. Idan kuma kasuwancin aka rufe ma, akwai wanda za ka ga an rufe kasuwan nashi, an kulle, an toshe mai, an rufe taurarin shi. Ba za a taɓa lafiyan shi ba amma za ka ga an rufe taurarin shi, kasuwar ba ta ja. Kwata-kwata ba ta ja. Eh, to shi ma ya yi wannan. Eh, ƙwarai kuwa ya yi wannan. To za ta warware in Allah ya yarda, zai ga sababbin kwastoma da kuma sababbin mutane wanda za su dinga halartar wannan kasuwa. Duk abin da ya taɓa zai yi albarka. Akwai wanda duk abin da ya sa hannu a ciki sai ya ga kamar shi aka tsana, abin ya lalace. To Allah ya kiyaye. To a yi wannan. Wannan in ba za ka iya yi ba, akwai za a iya samun gurin da za ku ga ba su da alƙalami, ba su da tawada, ba su da abu kayan rubutu na harkar almajirai babu shi. To za ka iya badawa a yi maka, a yi wannan da niyyar da sunanka. Lallai za ka sha mamaki. Wannan da in ba kai za ka ci ba, ba kai za ka sha ba, amma za ka iya badawa ko a ina ne a yi maka, a aikata ma wannan. Ƙwarai kuwa. Kuma za ka sha mamaki, za ka wannan ɗinka, za ka ga biyan buƙata. Ka samu malamin da ka yarda da shi, wanda ka aminta da shi, wanda ka san ba zai ci ma amana ba. To sai ka ba shi ya yi, ya yi maka. In sha Allah in dai yayi daidai yanda aka faɗa, wallahi za ka sha mamaki. A yi ƙoƙari a jarraba wannan. Sai hawa na uku. Wannan ana yin shi kuma kan mallaka. Amma da Allah a sani idan ba aure za ka yi ba, auren yarinya za ka yi ba, kar ka aikata wannan. Ba mu ba da don haka ba. Idan an yi auren ne ba ta son zama, sai ka yi wannan. Idan kin yi auren ne ba farin ciki a wurin iyaye miji, to sai a aikata wannan. Amma da Allah a yi ƙoƙari a yi kamanta gaskiya a ciki. Don in mun ba da kai mutum ya yi don zalunci ko kika yi don zalunci, mu ba mu ba da ba. Ba mu yadda ma a yi ba, ba mu yafe a yi ba. Eh, mun ba da ne saboda in akwai hakkinka akan matarka ko akwai hakkinki akan mijinki, don a samu daidaito da zaman lafiya, faranta maki faranta mashi, a samu soyayya mai ƙarfi da riƙon amana. To ana rubuta ta ita kuma ƙafa biyu tar. Sai duk wannan mimun da kuka gani, minjaye, mi'ara, za a buɗe a sa sunan wanda ake so a mallaka. Wanda yake so ya mallakan sunan shi a sama, wanda ake so a mallaka sunan shi a ƙasa. To shi wannan ba sha ake yi ba, wanke fuska kawai ake. To ku haɗa ido, ku haɗu da wannan wanda ake so a samu ɗin, ku ɗan yi magana ko na minti 1 ne haka, to shi kenan an gama. Inda ya aikata wannan za a sha mamaki in sha Allahu. Mataki na gaba ba za mu ba da yanzu ba, sai dai nan gaba in sha Allahu za mu faɗa abubuwan da take da yawa wanda ya daidai da abin da mutane suke so. Ƙwarai kuwa. Masha Allah.